'Yan China sun yi Allah wadai da kisan Ummita, bayyana 'yar Momee Gombe ya ja cece kuce. Ga masu bibiyar shafukan sada zumunta, abu ne mai yiwuwa su taɓa cin karo da Canisawan nan masu nazarin harshen Hausa da ke magana da Hausa da sa suturan Hausawa har ma da waƙoƙi da wasu abubuwa na al'adar Hausawa. Kande Gawo da wani mai suna Murtala Zeng. Biyo bayan faruwar wani ibtila'i na unguwar Jambulo, Murtala Zeng da Kande Gawo sun fito sun yi Allah wadai da wannan abu da ɗan ƙasar su yayi, inda suka wallafa ta'aziyarsu da jajantawa a shafukansu na sada zumunta. Murtala ya wallafa a shafinsa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina matuƙar baƙin cikin jin labarin cewa wani ɗan China ya kashe wata 'yar Kano mai suna Ummita a unguwar Jambulo. Wannan ta'asa abin takaici ne, kana ya kamata ya Allah wadai da shi. Ina ganin gwamnatin Najeriya za ta yanke mishi hukunci mai tsanani bisa abin da ya aikata. Ni kaina ina nuna ta'aziyya ga iyalan mamaciya da tausayawa mutanen Kano saboda wannan babban rashi. Allah ya ji kan Ummita, Allah ya gafarta mata ya sa ta huta. Ubangiji Allah ya kare dukkaninmu daga irin wannan masifa. Allah ya tona asirin dukkan munanan mutane. Amin. Ita kuwa Kande Gawo ta wallafa a shafin da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani labari maras daɗi da ya faru a Kano a Juma'ar da ta gabata ya kaɗa min zuciya sosai. An ce wani basini ya kashe wata budurwa 'yar Kano. Ina nuna jaje ga iyalanta, kana ina Allah wadai da wannan babban laifi da ya aikata. Duk wanda ya karya doka ya kamata a yanke masa hukunci bisa doka. Ina cike da imani cewa hukumomin shari'a za su hukunta wannan basini wanda ya karya dokar ƙasar ku bisa doka. Abin da nake so in jaddada shine yawancin mu Sinawa masu kirki da bin doka ne. Muna mutunta dukkan abokanmu na Najeriya, muna kuma girmama al'ada da dokokin ƙasar ku. Bai kamata ba a musanta dukkan Sinawa, sai dai saboda wanda ya yi laifi. Allah ya ji kan wannan budurwa, Allah ya ƙara zumunci a tsakanin Sinawa da Hausawa. Amin. Jaruma Teemah Makamashi ma ta yi Allah wadai da wannan lamari, inda ita ma ta wallafa bidiyon a shafin ta gami da kira ga gwamnati da ta gaggawar ɗaukar mataki kan wannan lamari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu na ci karo da wani abu na yawo a social media akan TikTok. Na ga wani farin fata ya zo har Najeriya, ya shiga har cikin gida, ya je ya kashe musu yarinya. Ya kashe ta, ya caccaka mata wuƙa, kisan gilla, kisan walaƙanci. Lalle samun saken nasu yayyawa. Kar ku manta shugabanninmu a ƙasashensu fa, idan muka je ba mu da sukuni, yadda ka san bayi haka muke duk wani ƙasa idan muka je. Amma wai har farar fata tana da kima da ƙarfin zuciyar da za ta shigo har Najeriya, ta shiga har cikin gida 'yar ƙasa, ta je ta kashe ta, ta mata kisan gilla, ya mata kisan gilla, ya caccaka mata wuƙa. Lalle saken namu yayi yawa. Najeriya, Najeriya ƙasata, ina cikin baƙin cikin wannan abin da ya faru. Assalamu alaikum. Yau ma na dawo a karo na biyu. Wannan ibtila'i da ya faru da Ummita na ɗan Cana da ya je ya kashe yarinyar nan har gidansu, har ɗakinsu. Wannan abin ya dame ni, wannan abin ya ɗaga min hankali, wannan abin ya tada min hankali. Yau ina hukumominmu na Najeriya? Yau idan mu ne muka je ƙasarsu, ba mu isa ma mu nemi yarinyar ƙasar ba, ba tare da sun wulaƙanta mu sun sa mu a gaba ba mu da wani ‘yanci a can ƙasarsu. To ina roƙon gwamnati nan ƙasarmu Najeriya a nuna musu mu ma muna da hukuma kuma doka tana aiki. Yau da mu muka je muka yi haka, ba ina fata ba, a ƙasarsu, na rantse da Allah ba na haufi kuma ba zan yi istighfari ba, sai an kori baƙaƙen fata a ƙasar nan. Ko a wulaƙanta su, gashi dai ba su suka yi ba, amma in ɗan Najeriya ne ya je ya aikata, wallahi sai ya jaza wa sauran mazauna ƙasan. Don haka ina kira da babban murya, ina roƙon gwamnati da ta ɗaukan mana mataki mai tsanani ga dukkan 'yan uwansu da suke zaune a ƙasar mu Najeriya. A nuna musu mu ɗin muna da doka. In suna ganin kamar doka ba ta aiki a ƙasar mu Najeriya, yana da kyau mu nuna musu cewa doka tana da aiki kuma muna da security na gaske. In ba haka ba, wallahi wallahi renin yayyawa, wasu ƙasan ma za su iya, ai ba su kaɗai ba ne mazauna Chinese, mazauna China a nan ƙasar Najeriya ba, akwai 'yan ƙasashe daban-daban da ƙetare. Za su ɗauka su ce ai Najeriya ba ta da doka kuma ba ta da security, don haka su ma za su iya shigo mana da wani Da wani style nasu na daban na rashin mutunci. Don haka a ɗauki hukunci mai tsanani akan wannan matsiyacin mutumin da ya zo ya kashe mana yarinya, ya zo har ƙasarmu, ya zo ya shiga cikin gidan yarinya, su yarinya ya kashe ta, kashewan ma na wulaƙanci, na izgilanci da tashin hankali, ya caccaka mata wuƙa. Ina kira ga hukuma, don Allah don Annabi, a nuna mishi cewa Najeriya tana da doka, doka kuma na aiki a ƙasarmu Najeriya. Sabida a tauna aya domin ana aya ta ji menene a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. In ba haka ba, wallahi wasu ƙasashen ma haka za su zo, shi kenan dama ga yanda muke. Sannan kuma mu zo mu ƙara wa kanmu wani iftila'i. A ɗauki hukunci da gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba, a nuna wa duniya kuma domin su kiyaye, kuma a hana 'yan uwansu zamansu a nan, a bincike su. Ba za mu yadda ba. Haba.
A nan kuma wani mabocin TikTok ne ya wallafa bidiyon wata 'yar ƙaramar yarinya mai kimanin shekaru aƙalla 10. Yana mata tambayoyi inda yake tabbatar da 'yar Momee Gombe ce ta fari kafin ta fita industry ta auri mijin da suka samu saɓani. Inda yake magana da hakikan cewa kamar yana so ya ƙure Momee Gombe ne, shi yasa ake ta masa martani da jan hankalinsa kan rashin dacewar san tozarta momin da yake. Duk da hakan ba wani abu ne na tashin hankali ba, domin akwai jaruman da suka fi momin yawan 'ya'ya, kuma hakan bai kashe musu kasuwa ba. Amma a yanayin maganarsa kamar akwai son tozarci ga Momin Gombe.
Yawwa, ya sunanki? Ya kuke da Momee Gombe? Mamaki ce Momee Gombe? Mamaki ce fa kika ce? Kin san Momee Gombe? Momee Gombe fa wannan fim ɗin Hausa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, yau zan zo muku da wani sabu wanda zai baku mamaki. Momee Gombe dai da kuka sani, Momee Gombe a Kannywood, Momee Gombe a fim ɗin Hausa. Momee Gombe da take ta ikirarin ita budurwa ce, ita budurwa ce, ita budurwa ce. Wasu ce jawara ce, ta yi aure ta fito, waye waye waye. To yau zan bayyana muku da ɗiyan Momee Gombe wanda tana under 12 years, ta kai darajar shekara 12. Kun ganta. Tana zaune a nan cikin garin Gombe, tana gidan kakanninta. Ɗazu ne na gamu da ita nake tambayar ta. Yarinya, ko ba haka ba ne ba? Kina zaune a ina ne? A gurin kakanninki? Ki ɗaga murya, ina so in gabatar masu da ke ne. Kina zaune a wajen suwaye? To kun ga siffar Momee Gombe, kuma kun ga ɗiyar Momee Gombe. Wannan ita ce ɗiyar Momee Gombe, wato first daughter ga Momee Gombe kenan. Momee Gombe dai wannan tako da kuka sani fim na Hausa. Ga ta ga ɗiyarta, wanda kuma bai yadda ba sai ya duba kama.
Me sunanta?
Me sunanki? Sunanta Aisha, amma ce mata ake Aisha Momee Gombe. Kun san gidan Bahaushe ya kasance har ma wasu na zolaya ta, suna kiranta da cewa wai Momee Gombe. Wasu ma Momee Gombe suke kiranta kai tsaye. Ga ya sunanta Aisha Momee Gombe. Yarinya, sunan babanki fa? Sunan babanta Sabitu. Kaga kenan before Momee Gombe ta auri wannan mijin nata da ta ta shouting da shi a social media, sai da ta auri Sabitu baban wannan yarinya kenan. Da ta zo ta haifa wannan yarinya, sai ta fita ta auri wancan, shine wanda ya je ta shouting da ita a social media ya ƙara ɗaga sunanta. Saboda shouting da mutum a media yana saka kai suna.
Darakta Aminu S. Bono ma ya fito wannan bawan Allah martani, inda shi ma ya bidiyo yake bayyana menene idan 'yar Momi ɗin ce, tunda ba a cikin mawuyacin hali aka ganta ba, ko ba haihuwar da aka yi ba aure ba.
Yawwa, ya sunanki?
Salamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ban Allah da kake ta hakiki cewa akan wannan maganar. Kana magana akan Momee Gombe so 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 and so. So wadda Momee Gombe ta haifi kamar wannan, bata kai ta haifi kamar ta ba ne ba. Kuma ga kake wannan hakike cewa Momee Gombe da ta je ta haifi yarinyar nan ba aure ta yi ta haife ta ba. Ko ita yarinyar ba ta da uba? Ko a wahala kaga yarinyar da rashin kyan kama? Kowa ya ga wannan yarinyar ya ganta cikin kyan kama da kamala, tana lura da yarta. So what? Lallai ne sai ta fito ta gaya wa duniya na taɓa aure a guri kaza, na auruwa ne wani nan da na aura na haifi wance kaza? Lallai ne sai ta fito ta faɗa? Ya kamata ka gane cewa kowane ɗan adam yana da tsarinsa, yana da sirrinsa. Yanzu kai da ka zo da ɓangashashen bakin ka kake ta wannan maganar, menene aibu a cikin abin? Kuma me kake so ka faɗa da kake so ka ce wancan ta yi aure kaza ba ta a to shikenan. Shi dama mutuwa aure so ake ai ta yayata shi. Mutum ya ce ya yi aure, mu ɗauka ta yi aure sau 1000 ko sau miliyan 1, ba aure ta ba.
Kuma da ta aure, ita wannan yarinyar da ka gani, ba gashi ta faɗa sunan mahaifinta ba. Lallai ne ta fito tana gaya wa duniya tana da Allah mutane. Dan Allah dan Annabi, you have to leave mutane masu sana'ar Hausa film alone. Menene a ciki ne? Mutum nawa ne, miliyan nawa ne suka yi aure, suka haihu, suka ɓoye abinda suka auren da suka a baya ko suka, mutum miliyan nawa ne? Sai kawai ɗan Hausa fim dan yayi shi kenan, shi ɗan Hausa fim ba mutum bane ba. Kaga wani ikon Allah, mutum ne kamar kai fa, wataƙila ma in ka fi shi tsoron Allah, ka fi shi. Kawai shi kenan sai daga yin abin nan ga wata kai dala ka koma makaranta da Allah, get out.
Rage ƙiba, ciwon siga sun yo himma. Sidirehan Beauty. Maganin ƙara ƙiba, ku zo gurin in kun nema. Sidirehan Beauty. Yaran amarya har uwar gida ga mu da himma. Sidirehan Beauty. Har da gyaran mai jego in ta nema ta samu. Sidirehan.
Assalamu alaikum. Yau zan yi magana akan wannan gari da kuke gani mai albarka, Sidrihan 2 fi wahid. Sidrihan 2 in 1. Insha Allahu amfanin wannan gari, daga jima kuma kun ji an ce 2 fi wahid, 2 in 1, to biyu a cikin ɗaya. To ana nufin insha Allahu idan kina amfani da wannan gari kamar yadda ke gani a hoton nan, insha Allah za ki samu hips, za ki samu breast mai inganci da izinin Allah. Yana gyara nono, yana gyara mazaunai, yana fito da su da izinin Allah kamar yadda kuke gani a rubuce. Domin ƙarin girman nono da tsayuwarsu da ƙara mazaunai. Ga shi nan yadda ake amfani da shi da komai da komai kuna gani insha Allah. Yana da kyau sosai matuƙa, yana gyaran nono, yana gyaran mazaunai insha Allahu. Ana shan shi da madara safe da yamma. Gashi roban shi yana da girma sosai kuma kuɗin shi